Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Iman, kashi na 100, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da gari ya fara washewa Iman ta miƙe ta ajiye Ƙur'ani ta ɗauke darduma ta fita ɗakin a hankali. Bude ƙofar falonsa ta yi don ta tabbatar ba ta yi making sound ba. Ta ƙarasa ƙofar ɗakinsa da bai rufe ba gaba ɗaya ta tsaya. Waya ta je yana yi a hankali sosai gabanta ya faɗi tana sauraron abin da yake cewa. Magana yake, me yake nufi Safina? Ni zan kula da ke, zan kula da ɗana da kike ɗauke da shi. Bayan haka babu wani abu kuma. Abin da Iman ta ji ya faɗa kenan da mamaki ta ji ya ce, auren kisan wuta kuma, kina nufin kin san abin da yake faɗa kuwa? Iman ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa ta ji ta ma kasa tsayuwa bakin ƙofar. Miƙewa Mujahid yana kallon ƙofar jin motsi da sauri ta matsa ta jingina da bango. Ya ƙaraso bakin ƙofar ya buɗe suka yi ido huɗu. Ta wani ɗaura fuska ya ce, za mu yi magana anjima. Daga haka ya katse wayar yana kallon ta ya ce, me yake yi a nan? Ki daina fa shiga sabgar da ba ruwanki. Gari ya waye kawai ki tafi ki buɗe baki ki gaida mijinki ba ki iya ba. Amma kin iya kishi da saka masa ido. Kina da matsala ne? Me amfanin kishin naki? Kallonsa kawai Iman take babu ko ƙiftawa ya ce, ba na son kina saka min ido a abin da nake yi dan bai shafe ki ba. Ki dinga shigo min nan da safe ba kya shigo min nan gaishe ni kuma na san yanzu ma ba gaishe ni kika zo yi ba. Juyawa Iman ta yi ta nufi ƙofa ta fice daga falon ta wuce ɗakin ta. Ita kanta ta yi mugun mamakin yadda ta dake zuciyarta. Ta cire kayan jikinta ta tafi bathroom kawai ta wanke baki ta haɗa ruwan wanka ta yi. Ta daura towel ta wanke banɗakin ta fito. Sai bayan da ta gama shiryawa ta feshe jikinta da turare sannan ta gyara ɗakinta ta kunna turaren wuta. Tana goge-goge a falo Mujahid ya sauko cikin shiri sai zuba ƙamshi yake yana kallon ta ya ce, me kika haɗa na breakfast? Me za ki ci na breakfast? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, zan yi da kaina. Ƙofa ya nufa ta bi shi da kallo gefen ido. Har ya fita gidan ta ji fitar motar shi gaba ɗaya sai a sannan wasu hawaye suka dinga sako mata ta dinga jin wani zafi a ranta. Ta yi kukanta mai isarta ta gama goge-gogen da take ta wuce sama ta kwanta har 11 ba ta fito ɗaki ba balle ta nemi abin da za ta ci. Gaba ɗaya ta ji yunwar ma ba ta ji. Da rana tana kicin tana dafa indomi ta ji shigowar motar shi gidan. Tana ji ya shigo falo sannan ya ƙaraso kicin jin ƙamshin dahuwar da take yi. Yana tsaye bakin ƙofa yana kallon ta daga sama har ƙasa don siket ne ƙarami jikinta sai riga. Kin yi breakfast ɗin? Ta ce na yi. Ya ce ok, ga lunch na kawo miki sannan kuma kina girki, amarya ba ta girki ai. Bata ce komai ba ya juya ya fita ta fito daga kicin yana zaune falo ta wuce sama riƙe da plate ɗin abincinta. Kasa cin indomin ta yi ta sha Five Alive ɗin da ta ɗebo kaɗan ta tura abincin gefe tana jin wani zafi da zuciyarta ke yi mata. Bayan wani lokaci ta miƙe ta fita da plate ɗin. Har lokacin yana falo zaune ya bi ta da kallo. Ta shiga kicin ta fito ta koma sama. Bata kuma sake fitowa ba har magariba bayan isha tana tsaye gaban press sanye da hijabi. Har ƙasa za ta fito da kayan bacci da za ta sa Mujahid ya shigo ɗakin ko kallon direction ɗin shi bata yi ba. Ta ci gaba da suro sleeping dress ɗinta. Ya kulle ƙofa ya ƙaraso ya ajiye leda hannunsa ya ce ga abinci. Shiru bata ce masa komai ba.
Ya isa bayan ta ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Ni ke sharewa ko?" Bai jira cewar ta ya fara ɗaga hijab ɗinta. A fusace ta ce, "Ka daina." Juyo da ita ya fara kissing ɗinta a hankali. Yana ɗaga hijab ɗin ta fara tura shi amma ya ƙi sakinta. Suna lokaci sosai haka amma gaba ɗaya ta ƙi sakin jikinta sai kuka take mishi. Tana son ƙwace kanta ya sake ta daga ƙarshe miƙe. Ya zauna gefen gado da idanuwansa da suka sauya kala. Sauka take sanyi daga saman gadon ya fusgo ta ya ce, "Wato ke kin fi kowa iya kishi mara amfani ko? To wacce kike kishi a kanta bata taɓa haka bata taɓa hana na haƙƙina ba ko da kuwa sau 10 ne a rana. Na san me nake faɗa." Iman ta ce, "Sai ka je ta baka yanzu ai." Daga haka ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo har ta fice daga ɗakin. Ya gyaɗa kai. Washe gari gaba ɗaya Mujahid bai shigo ɗakin ta ba yanda ya saba da safe. Ita dai ta gama duk abin da take ta fita zuwa kicin. Ta da shayi ta dawo falo ta zauna sakowa ya downstairs kasancewar ranar Juma'a ne sanye yake cikin milk shadda da ya masa kyau sosai. Tunda ta kalle shi sau ɗaya ta ɗauke kai ya shigo falo ya ɗau makullin motar shi yana kallon ta. Ta hau sannan kayan bacci ne jikinta ya ce, "Sai yanzu kika tashi kenan?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay, zan je gida sai na dawo bayan Juma'a." Ta ce, "Ni ma zan je gida." Ya ce, "A'a, ki jira sati mai zuwa zan kai ki." Ta wani rai ta kalle shi ya murmushi yana shafa kansa ya dawo kusa da ita ya zauna. Yana kallon fararen ƙafafuwanta dan kayan iyakarsa gwiwa ya ce, "Insha Allah sati mai zuwa za ki je ai." Bata ce komai ba ya amshi shayin hannunta ya jawo ta jikinsa. Ta fusge ta matsa daga wajen ta ɗau kofin shayinta. Miƙewa ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo lokaci ɗaya juyo ya saurin ɗauke kanta. "Me za ki ci da rana?" Ba tare da ta kalle shi ba ya ce, "Za ki haɗa da kanki ko?" Dawowa falon ya yi ya ajiye makullin hannunsa da waya ya koma sama ta bi shi da kallon gefen ido. Sai da ta ji buɗewar ƙofar falonsa sannan ta miƙe da sauri ta ɗau wayarsa ta ga ya sa lock. Kallon wayar ta dinga yi da mamaki kafin ta kashe ta ajiye ta koma da sauri ta zauna. Ya sako downstairs riƙe da ATM card ɗin shi. Ya ɗau waya da makulli ya nufi ƙofa ya ce, "Sai na dawo." Bata ce komai ba har ya fita. Ta ajiye shayin hannunta don gaba ɗaya ji ta yi ya fita a ranta. Tana tunano ta dinga yi wai gun Safina zai je. Lokaci ɗaya ta ja wa iyaka idonta ta jinginar da kanta da kujera tana jin zafi a zuciyarta. Sai kusan la'asar Mujahid ya dawo gida sai bayan kusan minti 30 ya shiga ɗakin ta ya ganta kwance idon ta rufe ya ƙarasa kusa da ita. Ya zauna yana shafa fuskar ta hankali ya ce, "Sister." Kin buɗe ido ta yi murmushi don ya san ba bacci take ba. Ya kai lips ɗin shi nata ta buɗe ido da sauri ta ɗauke kai. Shafa cikin ta ya ce, "Ga abinci na ta ba da a miki downstairs." Ta miƙe zaune ta koma can ƙarshen gado on serious note ta ce, "Ba na so kana taɓa ni, ba na so." Shiru yana kallon ta can ya ce, "Kar na taɓa ki saboda ni?" A taƙaice ta ce, "Saboda ba na so." Ya ce, "Okay." Daga haka ya nufi ƙofa ya ce, "Farida ta kira ɗazu tana gaishe ki." Daga haka ya fita ta bi shi da harara sai kuma ta ɓata fuska za ta yi kuka. Hakanan suka ci gaba da rayuwa gidan da gaske kuma ya daina taɓa ta iyaka ya siyo mata abinci da drinks ya ajiye mata. Wani lokacin ya haɗa da gasasshen kaza wani lokacin kuma fruit. A koda yaushe tana ɗaki ta kaɗai shi kuma yawanci yana falon shi duk dare dai zai shigo don ya tabbata ta sha maganinta sannan ya wuce ɗakinsa ya yi kwanciyar shi. A haka har ya koma aiki ranar Monday ƙarfe 8 saura ya shigo ɗaki ya ganta kwance tana bacci saboda daɗewa da ya yi ta yi tana azkar bayan sallar asuba. Ya isa gabanta yana kallon fatar ta da ke wani sheƙi ya durƙusa kusa da ita. Ya fi minti 2 yana kallon ta kafin hankali ya ce, "Iman." Buɗe ido ta yi.
Sai kuma ta miƙe zaune ta koma baya, ya miƙe ya ce, "Zan wuce aiki. Akwai kayan shayi downstairs da biredi, ban sani ba ko za ki ci kwai ki soya yanzu kafin ki tafi." Ta girgiza kai ta ce, "Ba zan ci ba." Ya ce, "Ok." Ɗaya wayar sai miƙa mata ya ce, "Idan kina buƙatar wani abu ki kira ni, amma kar ki kirawo wani da wannan wayar." Ta ce, "Ni dai zan kira Amina." Juyawa ya fita a ɗakin ya kulle mata ƙofa. Sai kusan ƙarfe 4:30 ya dawo gidan yana haurawa sama. Ya buɗe ɗakin, ta ɗaga kai ta yi ta kalle shi daga zaunen da ta yi gaban miro. Tana shafa kitson kanta. Ya ce, "Kin ci abinci kuwa?" Ta ci gaba da abin da take, ta ce, "Na ci." Ya ce, "Me kika ci?" Ta ce, "Ni dai na ci." Ya ce, "Gobe za a kawo miki mai aiki, sai ki dinga kula da ita in tana girki." Ta kalle shi ta ce, "Ba na so, zan iya." Ya ce, "Ai ba ni na faɗa ba, Daddy ne ya faɗa." Daga haka ya fita daga ɗakin nata. Ta gama tsefe gashinta, ta ɗau abubuwan wanke gashi ta shiga ban ɗaki. Ta wanke gashin nata sannan ta fito ta busar, kwanciya ta yi saman gado. Maganganun da Ammi ta mata ɗazu ya dinga da mata. Ji ta kamar ta fashe da kuka tunawa da ta yi Ammi fa ta ce mata komai ta yi babu ruwanta, dole yana da haƙƙin kula da Safina. Da cikin da ta ce tana da shi, ita ko kaɗan ba ta yadda Safina na da ciki ba, ta rasa dalili. Gashi da hanyar da za ta san ko suna waya yanzu babu, don tun ranar ba ta sake shiga ɗakin shi ba. Bayan isha Mujahid na dawowa masallaci ya shiga bedroom ɗinta don da ledar abinci. Kamar ko da yaushe a daidai wannan lokaci, yau ma ta fito wanka ne. Da sauri ta koma bathroom, ya ajiye mata ledar abinci ya fita ɗakin. Ta gama shirin kwanciyar ta har ta kwanta, sai kuma ta miƙe ta ɗau ledan ta fita da shi. Zaune ta gan shi falo, ya bi ta da kallo, ganin kicin za ta shiga ya ce, "Kin ci abinci?" Ta ce, "Ba na jin yunwa." Miƙewa ya bi bayan ta, ta ajiye ledan za ta juyo, suka kusan cin karo. Komawa baya ta yi da sauri, ya ɗau ledan da plate sai kofi, ya kamo hannunta ya ce, "Ya kamata ki ci, ba za ki kwanta haka ba." Da mamaki ta ce, "Ka taɓa ce min na ci abinci a gidan nan?" Bai tanka mata bai zauna da ita ya ɗibar mata abincin ya ajiye mata. Sannan ya zuba mata drink ɗin ya ajiye ya ce, "Ki cinye yanzun nan, ina kallon ki." Da mamaki take kallon sa, can ta ce, "Ni dai na ce maka na ƙoshi." Ya ce, "Ba na wasa da ke Iman, ki ci abincin nan ko kuma ki sha drink ɗin." Shiru ta tana kallon shi, can ta turo baki ta ɗau spoon ta fara cin abincin yana kallon ta ko kiftawa babu. Da kyar take haɗiyewa, da ƙarshe ta ajiye cokalin ta miƙe ta ce, "Ni dai na ƙoshi." Rigota ya ce, "Drinks ɗin fa?" Ta zaro ido ta ce, "Ni ba na sha da daddare." Ya haɗe ya ce, "Ki sha yanzun nan." Dariya ya bata ganin da gaske yake, ta ce, "Ni ka taɓa ganin na sha drink da daddare haka?" Ya ce, "Eh, ki sha ko kaɗan ne." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni yaya ba zan iya sha ba." Ya ɗauki cup ɗin ya kai Five Alive ɗin bakinta ya ce, "Buɗe." Karɓa ta yi a hannu kamar za ta yi kuka, ta kai bakinta ta fara sha. Ya dinga kallon ta har ta yi rabi sannan ya sake ta ya miƙe wucewarsa sama. Ta bi shi da kallo ta ajiye sauran drink ɗin. Tun da Iman ta koma ɗaki ta kwanta ta ji gaba ɗaya ta ji ta a gajiye. Ta rasa takamaimai abin da ke damunta, ta juyi ta dinga juye-juye kan gado. Can ta miƙe zaune a hankali ta zamo ƙasa da kan gadon ta durƙusa ta kife kanta. Ta fi minti 20 a haka aka buɗe ƙofar ɗakin, Mujahid ya shigo riƙe da ruwa da magunguna. Kallon ta ya yi mata ya ɗauke kai ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Yau kuma haka za ki kwanta?" Kin cewa komai ta yi kuma ba ta ɗago ba, ya ɗago ta ya juyo da ita. Yana kallon ta ganin hawaye idonta da damuwa ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Bata ce komai bai kwantar da ita saman gado ya ce, "Ko ƙafarki ne ke ciwo?" Ita dai bata ce komai ba. Ya miƙe da man shafawanta na kafa ya kashe wutan ɗakin. Ya bar mara haske ya fara shafa mata. Limshe ido ta yi, hakan ya sa ya murmushi yana kallonta. Bayan wani lokaci ya kai bakinsa fuskar ta ya ce, Bayan ma yana miki ciwo ba? Ta buɗe masa ido ba, ta gyaɗa mashi kai. Juyar da ita ya sauke waya ɗin ƙasa ya fara shafa mata lotion ɗin bayanta. Ya jima yana mata tausa a hankali. Sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, ya yi sauƙi ko? Ta buɗe idonta a hankali tana kallon shi. Ya saka mata murmushi ya ja dogon hancinta ya ce, ki bacci sai da safe. Zai miƙe kawai ya ji ta jawo shi sai kuma ta fashi da kuka. Ya waro ido ya ce, me ya faru? Ta miƙe zaune ta rungume shi tana shashsheka. Ya lumshe idonsa, murya can ƙasa ya ce, ki gaya min menene? Shiru, bata ce komai ba, yana jin yadda take sauke numfashi a hankali. Ƙamshin gashinta ya cika shi, ya janyo ta jikinsa ya ce, zan kwanta, ina da aiki gobe. Kin sake shi ta tana ƙara shigewa jikin shi. Diyan da ya so ya share amma kan ya kasa, lokaci ɗaya ya fara bi da ita a hankali. Ko kaɗan bai yi mamakin martanin da ta dinga mayar mishi ba, ta ba shi haɗin kai 100% ba raki ba komai. Daga ƙarshe ma shi ya rikice mata. Can ƙarfe 2 Iman ta farka ta dalilin kanta ke ciwo sosai, ya janye daga kusa ta janye daga kusa da shi. A hankali ta miƙe zaune tana kallon shi. Tana rufe kanta da duvet, lokaci ɗaya ta ji kunya ba na wasa ba ya rufe ta. Maganganunsa suka dinga dawo mata da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya. Kallonsa kawai take ko ƙifta babu, kawai gani ta yi ya jawo ta ya ƙanƙame ta. Ya kai bakin shi kunnenta ya ce, me yasa kike kallo na ne? Rufe idonta ta yi da sauri ta ɓoye fuska jikinta kamar yana ganinta. Ya murmushi yana shafa gashinta, a haka bacci ya ƙara ɗauke ta. Tunda Mujahid ya dawo daga masallaci yake bacci a bedroom ɗinsa, Iman ta fito kicin bayan ta juye ruwan wani flask. Tana kallon agogo ganin 7 ya wuce, ta wuce sama, ta fi minti 5 tsaye bakin ƙofar falon shi. Sannan ta buɗe a hankali ta shiga. Ta wuce bedroom ɗin shi, bata gan shi ɗakin ba, amma jin saukar ruwa ta gane yana wanka. Ta nufi gaban madubi, ganin envelope ta buɗe envelope ɗin ta leƙa ciki. Sannan ta ciro takardar, warwarewa ta yi tana duba me a ciki. Takardar scanning ne ɗauke da sunan Safina sosai, gabanta ya faɗi ta dinga kallon takardar. Daidai nan Mujahid ya fito bathroom, ta dubi shi ta kalle ta madubi ta kalle shi ta sunkuyar da kai da sauri. Ya ƙarasa bayan ta ya tsaya ya kwanto ta jikin shi a hankali ya ce, matata. Bata ɗago kanta ba, ya juyo da ita yana kallon ta ya ce, ko za ki raka ni ofis yau? Ta girgiza kai kawai, ya ɗau takardar ta ya linke ya mayar cikin envelope ɗin ya ce, to fito min da kayan da zan sa. Shiru ta bata ce komai ba, ya ɗago kanta ya ce, kin ji? Ta ce ai ban san gun kayan ba. Nuna mata ya ya tafi gun press ɗin shi ta buɗe, a gabanta ya saka kayan, bai bari ta fita ba kamar yadda ta yi niyya. Yana saka safar kafar shi ya ce, kin ga yau kin sa na makara. Ta ɗan turo baki ta ce ni kuma. Ya yi mata slight kiss a lips. Ya riƙe da hannunta ya ce, eh mana sister. Sunkuyar da kanta ta yi, ya miƙe ya ɗago ta ya ce, me yake ci ne a breakfast? Ta ce, an jima zan dafa indomie. Ya ce, ok, mu je ki raka ni gun mota. Zan dawo insha Allah da ƙarfe 12 ga matata, sai in koma ƙarfe 1. Ta ce breakfast ba? Ya ce zan yi ofis diya. Ta turo baki ta ce, na fa dafa maka ruwan zafi kuma akwai biredi. Ya waro ido ya ce, da gaske? Ta gyaɗa mishi kai ya ce, to mu je yi breakfast ɗin. Suna isa dining ya ce. Ta ce ko na soya kwai? Ya ce za ki iya? Ta ce eh. Ta tare suka tafi kicin ɗin, yana tsaye bayanta. Ta gama soya kwan ta kashe gas, ya juya da ita ya ɗaura forehead ɗinsa kan nata. A hankali ya ce, please ki dinga min haka Iman. Wallahi ina so in kasance da ke har ƙarshen rayuwata. Baki san yadda nake ji da ke ba ko ƙanwata. Ki daina bani wahala haka. Wata rana za ki gane me nake nufi. Ko kaɗan abin da ya faɗa bai burge Iman ba. Wai yana so ya kasance da ita. Shi dai kawai so yake ya kasance da ita ba don komai ba. Ta sauke idonta, ya kawo hawaye ya rungume ta ta lamo a jikin shi.
Tana jin ƙamshinsa. Lumshe ido ya yi yana jin wani irin santa da sha'awar tana daban wanda dai da sakan ɗaya bai taɓa jin irinsa ba a kan Safina, sai in ita ta kawo kanta. Tare suka yi breakfast ɗin, duk da bata wani ci da yawa ba, ta raka shi har bakin mota kamar yadda ya buƙata, sannan ta koma ciki bayan ta kulle gidan. Ɗakin ta wuce ta kwanta. Lokaci ɗaya baccin da bai ishe ta ba ya ɗauke ta. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.